Cikin labaran namu na wannan lokaci za ku ji cewa fadar shugaban ƙasa ta yi watsi da zargin rashin jituwa tsakanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima. Gwamnatin jihar Kaduna ta ƙaddamar da shirin inshorar lafiya ga masu karɓar fansho a jihar. Sannan za ku ji cewa an kwashe gawarwakin mutanen ƙauyuka 37 da mayaƙan Boko Haram suka kashe daga garin Mafa da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa a jihar Yobe. Daga ƙasashen ƙetare, gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta ce ana ci gaba da gudanar da bincike kan harin da aka kai gidan yarin Makala da ke babban birnin Kinshasa na ƙasar cikin dare. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan maraice na Talata. A yau muna 29 ga watan Safar na shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Satumbar shekarar 2024. Kanun labaran yanzu da fari sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Fatima Kabir Labaran Yakasai. Fadar shugaban ƙasa ta yi watsi da zargin rashin jituwa tsakanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima. Babban mataimaki na musamman ga Shettima kan harkokin watsa labarai, Stanley Nkwocha, ya jaddada cewa mataimakin shugaban ƙasa babban makusanci ne na gwamnatin Tinubu kuma yana jin daɗin tafiya da shi. Nkwocha ya bayyana iƙirarin rashin jituwa tsakanin shugabannin biyu a matsayin ƙarya, yana mai jaddada cewa mataimakin shugaban ƙasa mai biyayya ne kuma yana da alaƙa da gwamnati. A wata sanarwa da Shettima ya fitar na bikin cika shekaru 58 da haihuwa, Nkwocha ya yi watsi da jita-jitar a matsayin yunƙurin ƙulla makirci. Ya ƙara da cewa irin waɗannan mutane ba sa nuna gaskiyar lamarin abin da ke faruwa a fadar shugaban ƙasa. Nkwocha ya kuma yaba da goyon bayan Shettima ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda ya bayyana cewa yabon da Shettima ya yi wa shugaban ƙasa Bola Tinubu a kwanan nan ya nuna cewa babu wata matsala tsakanin su. Sannan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nuna kaɗuwarsa bisa mutuwar mahaifiyar tsohon shugaban ƙasa marigayi Umaru Musa Yar'adua, Hajiya Fatima da aka fi sani da Dada. Shugaban ya kuma jajanta wa iyalan Yar'adua bisa rasuwar Hajiya Dada. Hajiya Dada ta kasance mahaifiya ga marigayi tsohon shugaban ƙasa Umaru Yar'adua da marigayi Janar Shehu Yar'adua. Jawabin na Tinubu na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da ya fitar da kansa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawunsa Jibrin Ngilale. Shugaban ya miƙa ta'aziyyarsa ga Sanata Abdulaziz Yar'adua da al'ummar jihar Katsina da kuma ɗimbin masoya marigayi Umaru Musa Yar'adua. Shugaba Tinubu ya yi addu'ar Allah ya ji ƙan marigayiyar ya kuma tabbatar da cewa za a riƙa tunawa da ita a kodayaushe saboda gudunmawar da ta bayar a baya. A can jihar Kaduna kuwa, gwamnatin jihar ta ƙaddamar da shirin inshorar lafiya ga masu karɓar fansho a jihar. Shirin, wanda aka ƙaddamar a ranar Litinin ɗin da ta gabata, haɗin gwiwa ne tsakanin hukumar kula da ba da gudunmawar lafiya ta jihar Kaduna da ƙungiyar 'yan fansho ta Najeriya reshen jihar. Da take jawabi a wajen ƙaddamar da shirin, kwamishiniyar lafiya Umma Ahmed ta ce an tsara shirin ne domin samar da cikakken tsarin kiwon lafiya mai araha ga masu karɓar fansho domin rage wahalhalun da ake fama da su a fannin kiwon lafiya. Kazalika ta yaba wa Gwamna Uba Sani bisa jajircewarsa a kan shirin da kuma kyautata jin daɗin 'yan fansho a jihar. Ta kuma ja hankalin sauran ƙungiyoyin da su yi koyi da irin wannan haɗin gwiwa da suka ba da fifiko ga lafiya da jin daɗin jama'a. A cewar kwamishiniyar, shirin ana sa ran zai amfanar da dubban 'yan fansho a jihar waɗanda za su samu ingantaccen kiwon lafiya ba tare da kashe kuɗi ba. A wani labarin na daban, an ɗora alhakin ficewar ƙwararrun likitoci da ma'aikatan lafiya daga ƙasar nan zuwa ƙasashen ƙetare kan rashin samun ingantattun kayan aiki da kulawar da ta dace daga hukumomin Najeriya. Ƙwararren masanin kimiyyar harhaɗa magunguna, Pharmacist Kabir Bello Muhammad ne ya ɗora alhakin hakan cikin shirin Zaman 'Yan Murna na nan gidan rediyon Rahama inda ya ce rashin kyakkyawan yanayin aiki na gaba-gaba wajen ficewar ƙwararrun ma'aikatan lafiya daga Najeriya. Pharmacist Kabir Bello, wanda ya nuna damuwa kan yadda har yanzu gwamnatoci ba sa mayar da hankali wajen bayar da kulawar da ta dace ga fannin lafiyar al'umma, ya koka kan halin da cibiyoyin kula da lafiya matakin farko suka tsinci kansu a ciki na lalacewa. Ya ce rashin ware kuɗaɗen da suka dace ga fannin kula da lafiya cikin kasafin kuɗi da kuma lalacewar ƙananun cibiyoyin kula da lafiya a matakin farko na unguwanni da ƙauyuka kan haifar da cunkoson marasa lafiya a manyan asibitoci, wanda hakan kuma kan sanya likitoci da ma'aikatan lafiya yin aiki da ya wuce kima. Ƙwararren masanin ya ce matuƙar ana son magance matsalar ficewar likitocin da ma'aikatan lafiya zuwa ƙasashen ƙetare domin neman kyakkyawar rayuwa, to dole ne sai al'umma da gwamnati sun ɗauki matakan kawo gyara. Wasu 'yan bindiga da ake kyautata zaton mayaƙan Boko Haram ne sun kai hari wasu shaguna da gidaje a ƙauyen Mafa da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa a jihar Yobe. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Yobe, Dungus Abdulkarim ne ya bayyana haka ga manema labarai a Damaturu ranar Litinin. Sai dai har yanzu ba a tabbatar da adadin rayukan da aka rasa a lamarin ba, wanda ya faru da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Lahadi a ƙauyen Baba Gana Gwani da Bako Ibrahim. Mazauna garin Mafa ne suka kai rahoton faruwar lamarin ga ofishin 'yan sanda reshen Tarmuwa. Rahoton ya ƙara da bayyana cewa waɗanda ake zargin 'yan ta'addan Boko Haram ne ɗauke da bindiga suka kai harin a unguwar Mafa a kan babura sama da guda 50, inda suka ƙona shaguna da gidaje da dama. A ranar Juma'ar da ta gabata nan ta rawaito cewa 'yan ta'addan sun kuma kai hari a wata makaranta mai zaman kanta da ke maƙwabtaka da Gaidam, inda suka kashe ɗalibai uku tare da raunata ɗaya. A nan kuma an kwashe gawarwakin mutanen ƙauyuka 37 da mayaƙan Boko Haram suka kashe daga garin Mafa da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa a jihar Yobe. Majiyoyi sun shaida cewa an kai gawarwakin waɗanda aka kashe zuwa babban asibitin Babangida kafin a yi jana'izarsu da ƙarfe 10 na safe. Mataimakin gwamnan jihar Yobe, Honorable Idi Barde Gubana, zai jagoranci manyan jami'an gwamnati don halartar jana'izar da aka yi a fadar Sarkin Babangida, hedikwatar ƙaramar hukumar Tarmuwa. Majiyoyi daga al'ummar yankin sun shaida cewa maharan sun kashe aƙalla mutum 87. Rahoton ya ce 'yan ta'addan na Boko Haram sun kashe mutanen ƙauyen da dama, musamman manoma, tare da ƙona gidaje da shaguna a Mafa. Majiyoyi sun shaida cewa 'yan ta'addan sun kai hari ƙauyen ne da misalin ƙarfe 4 na yamma, lokacin da mazauna garin ke dawowa daga gonakinsu. Ta ɓangaren rahoton tattalin arzikin ƙasa kuwa, kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya ce akwai yiwuwar ba zai iya wadata Najeriya da man fetur ba sakamakon yawan bashin da 'yan kasuwa ke bin sa. Kakakin na NNPCL, Olufemi Soneye, ya bayyana haka ne a lokacin da yake amsa tambayoyi kan bashin dala miliyan 6,000 na tallafin mai da ake zargin 'yan kasuwa na bin kamfanin. Kamfanin ya kuma gaskata cewa ya ci gaba da biyan tallafin mai kuma ana bin sa bashi, bayan kamfanin ya daɗe yana musanta batun biyan tallafin. Jami'in ya ce yawan bashin da ya yi wa kamfanin NNPCL katutu na barazana ga ƙarfinsa na samar da isasshen mai a Najeriya. Ko da yake bai faɗi haƙiƙanin yawan bashin da ake bin kamfanin ba, amma dai ya yi wannan bayani ne bayan NNPCL ya jima yana jaddada cewa ya daina biyan tallafin mai tunda gwamnatin tarayya ta soke shi. Ga dai ci gaban labaran da suka shafi tattalin arzikin ƙasa tare da Hafsat Lawan Sheka.
Matatar man Aliko Dangote ta tabbatar da cewa za ta fara fitar da manta zuwa ƙasashen ƙetare idan har 'yan kasuwa suka ƙi siyan man nata a cikin gida Najeriya. Mataimakin shugaban ɓangaren man da kuma gas, Devakumar Edwin, shine ya bayyana hakan a jiya Litinin, inda ya ce suna fitar da man jirgin sama da kuma kananzir, amma a ranar Lahadin da ta gabata an fara samar da man fetur. Ya ce babban abin farin ciki ne matatar ta fara samar da man fetur, wanda zai taimaka matuƙa gaya wajen rage wahalhalun man fetur a ƙasar nan.
Sai dai ya ce ana samun tasgaro daga ɗaukar kayan daga cikin gida Najeriya sakamakon wasu 'yan kasuwa da suke ƙoƙarin kawo cikas kan ci gaban da aka samu. Hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Najeriya NCAA ta ce duk da an haramtawa kamfanonin jiragen saman Najeriya tashi zuwa ƙasar Amurka, har yanzu kamfanonin na iya yin aiki zuwa Amurka ta hanyar amfani da wani jirgi da aka yi hayarsa daga wata ƙasar da take da izinin shiga ƙasar. A wata sanarwa da muƙaddashin daraktan janar na hukumar kula da sufurin jiragen sama, Kaftin Chris Najomo ya fitar, ya tabbatar da cewa an cire Najeriya daga jerin ƙasashen da jiragen su za su iya shiga ƙasar ta Amurka a watan Satumba 2022, sakamakon babu wani kamfanin jirgin Najeriya da ya yi zirga-zirga zuwa ƙasar cikin shekaru 2 da suka wuce. Wani rahoto da jaridar Daily Independent ta fitar a ranar Litinin ya nuna cewa an fitar da Najeriya daga cikin jerin sunayen shekaru 2 da suka gabata daga cikin jiragen ƙasashen. Sai dai jaridar Daily Trust ta rawaito cewa an cire Najeriya daga jerin sunayen ne biyo bayan wata sabuwar dokar ta ƙayyade cewa za a cire sunayen ƙasashen da suka kasa yin aiki da Amurka na tsawon shekaru 2. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa. Hafsat Lawan Sheka a labaran Rahma.
Labarai da rahotanni na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahma. Za ku iya kallon mu kai tsaye a Natcom da shafukanmu na yanar gizo a kan www.rahamatv.com da kuma shafukanmu na sada zumunta da suka haɗar da Facebook, Instagram, TikTok da kuma X, duk a kan Rahma TV. Haka zalika za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a kan labaranmu da ma sauran shirye-shiryenmu. Ƙofar mu a buɗe take domin amsar shawarwarinku. Amma kafin sannan, kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nuna kaɗuwarsa bisa mutuwar mahaifiyar tsohon shugaban ƙasa marigayi Umaru Musa Yar'adua, Hajiya Fatima da aka fi sani da Dada. Kun ji an ɗora alhakin ficewar ƙwararrun likitoci da ma'aikatan lafiya daga ƙasar nan zuwa ƙasashen ƙetare kan rashin samun ingantattun kayan aiki da kulawar da ta dace daga hukumomin Najeriya. Sannan kun ji wasu 'yan bindiga da ake kyautata zaton mayaƙan Boko Haram ne sun kai hari wasu shaguna da gidaje a ƙauyukan Mafa da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa a jihar Yobe. A dakace mu kaɗan, labaran zai ɗora. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Abin da ya fi jan hankali a dandalinmu na sada zumunta da muhawara da ke kan Facebook shine yadda gwamnatin jihar Kano ta ce ba za ta sassautawa duk wanda aka samu da laifi a tarzomar da aka yi lokacin zanga-zangar matsin rayuwa a jihar ba. Yayin da yake ƙaddamar da kwamitin da zai binciki batun kisan kai da lalata dukiyoyin gwamnati da na jama'a da kuma satar kayayyaki da aka yi yayin zanga-zangar da ta gabata, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi kira ga gwamnatin da suka binciki dalilin da ya sa matasan suka aikata irin waɗannan laifuka a yayin zanga-zangar. An dai fara zanga-zangar ne cikin lumana, wadda daga bisani ta rikide zuwa tarzoma a jihar Kano, lamarin da ya haifar da rasa rayuka da kuma asarar dukiya mai tarin yawa. A ganin ku, ta wace hanya gwamnati za ta magance faruwar irin wannan ɓarnar da matasan suka aikata a nan gaba? Za mu karanto wasu daga cikin ra'ayoyin naku a labaranmu na gaba. Da ƙasashen ƙetare, shugaban Amurka Joe Biden ya zargi Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da jan ƙafa wajen cika sharuɗan ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da za ta ba da damar tsagaita wuta a Gaza. Da yake jawabi, shugaba Biden ya ce dukkanin alamu sun nuna cewa Netanyahu ba a shirye yake ya kawo ƙarshen yaƙin da ake tafkawa ba, abin da ke ci gaba da laƙume rayukan mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Biden ya ce batun cimma wannan yarjejeniya abu ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a yi shi cikin gaggawa. Don haka akwai takaici ƙwarai yadda Netanyahu ke jan ƙafa kawai don biyan wata buƙata ta kansa. Bayanan na Biden na zuwa ne yayin da zanga-zangar ke ci gaba da gudana a birnin Tel Aviv Da sauran biranen Isra'ila don yunƙurin tilasta gwamnatin Netanyahu rattaba hannu kan yarjejeniyar don ƙwato sauran mutanen da Hamas ke garkuwa da su. Har yanzu jama'a na nan kan titunan Isra'ila duk da umarnin kotun ma'aikata na buƙatar ƙungiyar ƙwadago ta janye yajin aiki da kuma zanga-zangar da ta kira duk kan batu guda. Gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta ce ana ci gaba da gudanar da bincike kan harin da aka kai gidan yarin Makala da ke babban birnin Kinshasa na ƙasar cikin dare. Shaidun gani da ido sun ce harin fasa gidan yarin da aka kai ya yi sanadiyyar mutuwar gwamman mutane, duk da dai gwamnatin ƙasar ta ce mutane biyu kawai suka rasa ransu. Kakakin gwamnatin ƙasa Patrick Muyaya, wanda ke cikin tawagar shugaban ƙasar Felix Tshisekedi da ke China don halartar taro, ya ce manyan jami'an tsaron ƙasar sun isa wajen da abin ya faru don tabbatar da daidaiton lamura. Ministan Shari'ar ƙasar Constant Mutamba ya ce suna nan suna gudanar da bincike don hukunta waɗanda ke da wannan wajen kitsa fasa wannan gidan yari. Wannan dai ba shi ne karo na farko da ake kai wa gidan yarin hari ba, domin kuwa a shekarar 2017 sai da aka fasa shi, inda kusan fursunoni 4,000 suka tsere. Shi da gidan yarin na Makala an gina shi ne da zummar ɗaukar fursunoni 1,500. Sai dai alƙaluman hukumomin ƙasar na nuna cewa akwai kimanin fursunoni 14,000 zuwa 15,000 da ake tsare da su a ciki. Yanzu kuma bari mu je ga rahotonmu na hasashen masana yanayi da ka iya faruwa nan birnin Kano da kewaye har ma da ƙasashen ƙetare.
A Laraban nan da yardar Allah, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano cibiyar hada-hadar kasuwanci, yayyafin ruwan sama za a samu da kadawar iska ma'aunin Celsius 30. Kaduna garin gwamna, ruwan sama da tsawa za a samu a ma'aunin Celsius 29. Katsinan Dikko, yayyafin ruwan sama za a samu da kadawar iska ma'aunin Celsius 22. Babban birnin tarayya Abuja, limshewar sararin samaniya da kadawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 28. Jos da yardar Allah yayyafin ruwan sama za a samu da kadawar iska a ma'aunin Celsius 22. Maidugurin jihar Borno, mamakon ruwan sama za a samu da kadawar iska a ma'aunin Celsius 30. Bauchi da yardar Allah makamancin yanayin za a samu a ma'aunin Celsius 29. Lokoja da ke jihar Kogi, ruwan sama da tsawa za a samu a ma'aunin Celsius 32. Lagos wato Iko, gajimare da kadawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 30. Ibadan da yardar Allah yayyafi ruwan sama za a samu da kadawar iska a ma'aunin Celsius 27. Idan muka koma makwabtan ƙasar nan kuwa, Yamai da ke jamhuriyar Nijar, ruwan sama da tsawa za a samu a ma'aunin Celsius 39. Mumbai da ke ƙasar India, tsananin zafin rana da kadawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 40. Rahoton hasashen masana yanayin zai karkare da ƙasar Saudiya. Madina da yardar Allah tsananin zafin rana da kadawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 39. Naziha Ibrahim ɗauke da hasashen.
Sai rahoton hasashen masana yanayin muka kammala labaran namu na wannan lokaci. Sai dai kafin mu sallama, saƙon hikimar ma wannan rana yana cewa ko kana daga cikin masu matacciyar zuciya wanda baya ganin ɗan wani nasa, suka gaggauta gyara wannan halayya, ɗan maƙocinka ya zama ɗanka. Haka ake yi sai rayuwa ta inganta kuma al'umma ta gyaru. Allah ya sa mu dace, amin. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin Rahama TV farin cikin al'umma, Anas Idris Hassan shi ne ya tace labaran. Fatima Kabir Labaran ya kasance ku ci gaba da kasancewa da Rahama TV a koda yaushe.